Kuma na yi shayarwa ɗiya huɗu, kuma huɗun lahiya lau suke har yau.
Dukkan su da ke da mai ɗakinki, ko in ce da ke da mijinki, duk kuna ɗauke da ita wannan cuta ne, ko shi bai da ita, ke kina da ita?
Shi baya da shi, ni kaɗai an ɗauke da shi.
To ko da kun kai auren, yaya, kina ɗauke da shi ne kun kai auren, ko ya abin yake?
Ko da mun kai aure lahiyar mu kalau. Sai kuma na yi awon ciki da nake ɗauke da yaro na na farin. Na yi awon ciki asibiti, ba a gaya min ina da matsala ba. Na yi na biyu, ba a gaya min ba, sai da yaro na ya yi faɗin rashin lahiya. An ka gwada, an ka ce ga abin da an nan gare ni. Amma kuma yaron shi bai da shi ya.
Cutar HIV, wadda ake kira da suna AIDS a turance, wanda a shekarun baya akan kira ta da cuta mai karya garkuwar jiki ko kuma cutar ƙanjamau ko kuma kabari kusa. Cuta ce wadda a shekarun baya al'umma ke matuƙar tsoronta, wanda har an waye gari duk mai wannan cutar da zarar ya kamu da ita, to kusan sai dai a kira shi da cewa gawa ta ƙi rami, domin da wahala ya yi 'yan watanni ba tare da ya koma mahaliccinsa ba. Wanda a shekarun baya masu ɗauke da wannan cuta, abincin da sun ka ci babu mai ci ne, inda sun ka kwana ba mai kwana wurin, inda aka zuba musu abinci su ci ba mai cin abinci ga wurin ko kuma ya sha ruwa a wurin. Wanda sannu-sannu bayan ci gaba da binciken masana da kuma wayar da kai ga masu ɗauke da wannan cuta, an waye gari masu ɗauke da wannan cuta za ya zamanto suna rayuwa kamar yadda kowane ɗan adam yake
Kuma na yi shayarwa ɗiya huɗu, kuma huɗun lahiya lau suke har yau.
Dukkan su da ke da mai ɗakin ki, ko in ce da ke da mijinki, duk kuna ɗauke da ita wannan cuta ne, ko shi bai da ita, ke kina da ita?
rayuwa wanda bai wata kowace irin rashin lafiya. Wanda har an waye gari cewa masu ɗauke da wannan cuta sukan fito su yi bayani su bayyana ma duniya
Shi baya da shi, ni kaɗai an ɗauke da shi.
To ko da kun kai auren, yaya, kina ɗauke da shi ne kun kai auren, ko ya abin yake?
halin da suke ciki cewa suna ɗauke da wannan cuta tare da kuma kira ga dukkanin masu ɗauke da wannan cuta na su fito su bayyana kansu tare da ci gaba da shan magani da yaƙar shi wannan ciwo ta yadda za a gudu tare a tsira tare.
Ko da mun kai aure lahiyar mu kalau. Sai kuma na yi awon ciki da nake ɗauke da yaro na na farin. Na yi awon ciki asibiti, ba a gaya min ina da matsala ba. Na yi na biyu, ba a gaya min ba, sai da yaro na ya yi faɗin rashin lahiya.
A ranar 1 ga watan 12 na kowace shekara rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin a tattaunawa da kuma gano bakin zaren ita wannan cuta.
An ka gwada, an ka ce ga abin da an nan gare ni. Amma kuma yaron shi bai da shi ya. Abin Allah ne ba mutum ba.
Wanda jihar Zamfara kamar da
Yanzu 'ya'yanki nawa?
Su huɗu ne.
sauran jihohin Najeriya suke, ita ma
Maza uku, mace guda.
Babban ya kai shekara nawa?
ta bi sawun sauran jihohi domin a yaƙi da wannan cuta.
Ya kai shekara 19. Ok, ni ne mai suna Bukola Ene, ni a coordinator na mata masu ɗauke da wagga laluran a jihar Zamfara.
Wanda bayan gama wannan gangami ne muka tattauna da masu ɗauke da ita wannan cuta domin ƙara
Kin kai shekara nawa kina ɗauke da wannan lalura?
Shekara goma sha bakwai.
ba wa masu ɗauke da wannan cuta ƙwarin gwiwa na a ci gaba da rayuwa a kamar a kowa.
Shekara 17. A radda an ka gano cewa kina ɗauke da wannan cuta, kin ka ji?
Ga cikakken zanta da mun kai da ita wannan baiwar Allah wadda ita ce shugabar masu ɗauke da wannan cuta a jihar Zamfara, kuma ta bayyana ma wannan tasha ta mata mai TV cewa yanzu haka ta shekara mai suna shekara shekara goma sha bakwai ɗauke da wannan cuta.
Na damu, amma bayan kwana biyu, kamar an gaya min yau gobe, na koma ma Allah. Saboda shi idan ka yi bar komai a hannun Allah ba za ka faɗi ba. Shi na sa na koma ma Allah kuma na samu saukin wannan lamarin.
A ga ki ko ganki a yawanci shekarun da sun kauce za ka ga wanda ya kamu da wannan cuta 'yan watanni za ka ga ya rame ya lalace.
Asali ma tana da 'ya'ya huɗu, dukkaninsu ta haife su ne tana ɗauke da wannan cuta, amma babu ɗaya daga cikinsu da ke ɗauke da wannan cuta. Ga dai cikakken zantawa da muka yi da ita bayan kammala wannan gangami da suka
A ke kuma ga ki dubul-dubul da ke ya. Menene sirrin abun?
To, ni sirrin nawa shine ok, ni ne mai suna Bukola Ene, ni a coordinator na mata masu ɗauke da wagga laluran a jihar Zamfara.
yi a garin Gusau, jihar
Kin kai shekara nawa kina ɗauke da wannan lalura?
Shekara 17.
Shekara 17. A radda an ka gano cewa kina ɗauke da wannan cuta, kin ka ji?
Na damu, amma bayan kwana biyu, kamar an gaya min yau gobe, na koma ma Allah. Saboda shi idan ka bar komai a hannun Allah ba za ka faɗi ba. Shi na sa na koma ma Allah kuma na samu saukin wannan lamarin.
A ga ki ko ganki a yawanci shekarun da sun kauce za ka ga wanda ya kamu da wannan cuta 'yan watanni za ka ga ya rame ya lalace. A ke kuma ga ki dubul-dubul da ke ya. Menene sirrin abun?
To, ni sirrin nawa shine na sare magani. Yanda an ka bani ka'ida daga asibiti haka nake shan maganin. Kuma na yi shayarwa ɗiya huɗu, kuma huɗun lahiya lau suke har yau.
Dukkan su da ke da mai ɗakinki, ko in ce da ke da mijinki, duk kuna ɗauke da ita wannan cuta ne, ko shi bai da ita, ke kina da ita?
Shi baya da shi, ni kaɗai an ɗauke da shi.
To ko da kun kai auren, yaya, kina ɗauke da shi ne kun kai auren, ko ya abin yake?
Ko da mun kai aure lahiyar mu kalau. Sai.
Kuma na yi awon ciki da nake ɗauke da yaro na na farin, na yi awon ciki asibiti, ba a gaya min ina da matsala ba. Na yi na biyu, ba a gaya min ba, sai da yaro na ya yi faɗi rashin lahiya. An ka gwada, an ka ce ga abin da an nan gare ni. Amma kuma yaron shi bai da shi ya. Abin Allah ne, ba mutum ba.
Yanzu 'ya'yanki nawa?
Su huɗu ne.
Duk Babban ya kai shekara nawa?
Maza uku, mace guda. Ya kai shi shekara 19.
Kuma dukka shi lahiya lau yake?
Lafiyar su kalau.
Sauran ha?
Lafiya lau kawai.
Kuma kina ɗauke da wannan ƙwaya mai kare garkuwar jiki kin ka su?
A shekara 17 gani na tsaye.
Lafiya lau. Ya magana wani sauyi da kike ji a jikinki?
Ni ba na jin komai a jikina.
Kenan yanzu mun nice mu ruga da gudu mu je can mu dawo, za mu yi lahiya lau.
Ai duk wayanda sun kai bidiyorin ɗinmu daga can UBA har zuwa nan gidan sarki, ban tsaya ba, ban huta ba. Cikin rawa nake, cikin tsalle nake.
A me ke ƙara muku ƙwarin gwiwa na kawar da tsoro da fargaba wadda a da take a cikin zuciyoyin masu ɗauke da wannan cuta?
Da ka san da cewa akan ce mai HIV ya same shi daga hanyar banza. Yawancin mutane da an ce suna da shi, sai ka ga sun koma gehe suna kuka, suna gani kawai duniya ta ƙare musu. Amma mu da mun ka shigo cikin ƙungiya na masu ɗauke da shi, mun ka ga ai ba mu ɗaya ba ne, sai mun ka sa ƙwazo na zuwa cikinsu, na shiga cikinsu. Akwai abu siri guda wanda yawancin mutane ba su sani ba. Idan kana cikin faraha kullum, Eh, kana cikin farin ciki kullum, to wallahi ƙwayar cutar koma gehe zai yi koyi, saboda dama yana neman mai damuwa, mai cikin tashin hankali.
Fara'a ko? Gaskiya da na ga kuna ta rawa wurin nan.
Idan kamar ni, in ka zo asibiti inda nake, Yariman Bakura, ban taɓa zaunawa ban yi rawa ba. Ko ban da lahiya sai na yi rawa. Dalili, ban son hawan jini ta biyo hanya ta ko kuma wani damuwa daban ya zo ya kada ni, ba na so. Kuma alhamdulillahi, mata da yawa da sun ka sani, su ma yanzu sun ɗiba da gare ni, su ma ba su yadda damuwa ya same su. Kuma ina kira ga mata masu juna biyu su hito a yi musu gwaji. Yawancin uwaye ba su san me suke ɗauke da shi ba, suna zama cikin gida suna bin umarnin miji. Yana da kyau a bi umarnin miji, amma mazan nan su yi ƙoƙari su tura matansu asibiti, su yi awon ciki, masu ciki su hita, dan idan ba a tare abin da aga uwa ba, zai kai ga yaro.
musamman lokacin
Yaro, renon yaro ma ai an san yaya yake ga ci, ga sha, har ga girmansu. Shan magani ga yaro ma kowa ya san ya yake. A zo a ce yau ke uwa an same ki da lalura, an samu yaron ki da lalura, bai da daɗi. A hito a yi awon ciki, a je asibitota. Akwai asibitota da yawa a jihar Zamfara, akwai su a ƙananan hukumomi guda 14 da a gare mu, har da Gusau. Akwai primary health cares da yawa, akwai wuraren
asibitocin shaka tafi ke.
Eh, akwai masu unguwar zoma wanda aka ce ma TBA, da traditional birth attendants, su hito, mata su hito. Akwai asibitotan da iyaka ₦200 za su biya, irin King Fahad, asibitin Samaru, GH Gusau, ba su kashe kuɗi ga awon ciki. Su hito a auna su, a ga lahiyarsu, a ceci jaririn da a cikin cikinsu. Ni kuka na kenan, ina ciki, ba na son wani ya shigo. Muna ciki muna shan magani, muna son abin ya tsaya da gare mu mu kaɗai, kada wasu su shigo. Har dai a ce ƙaramin yaro ya shigo, shi a kukan ba mu so. Idan uwayenmu za su kokarta yanzu nan su bi ka'idodin da anka ba su a asibiti, insha Allahu ɗiyansu ba za su samu wanga laluran ba.
Muna godiya.
Yes sir. Sai kuma ina kira ga gwamnatinmu, ku gane ni nan, inda gwamnati su gane ni, inda suna nan da na yi kuka ga matanmu na ƙasar suna yawancinsu mazansu sun rasu sun bar su da ɗiya. Yawancinsu ɗiyansu ba su a makaranta. Idan babu ilimi akwai faɗuwa, ko ga sana'a in mutum bai da ilimi akwai matsala. Don Allah a taimaka ma mutanenmu, har dai mata, a ba su sana'ar yi su dogara da kansu. Akwai matanmu masu bara cikin gari, wani bi in na gansu in ce, don Allah ku shige gida, ku ba hitowa.
In ina da shi in bayar, in ba ni da shi in ce su yi hankuri. Ni ma ka gane ni nan, ni ma gwamruwa ce. Iya na huɗu. Allah nake kallo, bana kallon mutum.
Mijin ki ya rasu kenan?
Ya rasu shekarar shi 2 da wata 3 da rasuwa ta, amma gani nan. Shi bai da wanga ƙwayar cutar, shi ciwon suga gare da ciwon anta, abinda ya tayi min da shi kenan. Gani.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.